Aikin maulidi ba wani abu ba ne, aikin haƙiƙanin aikin maulidi shi ne tunatar da mu kanmu da tunatar da bayi ni'imar da Allah ya yi mana, domin mu girmama ni'imar nan, mu yaba wa Allah, mu gode masa akan ta. Wannan shine ma'anar Maulidin Manzon Allah. Idan ku an ce wannan ne ma'anar Maulidin Manzon Allah, za a iya ce masa farilla ne da ƙiyasi ko sunna ne da ƙiyasi. An gane ko? Eh, shi wannan dama gode wa ni'imar Allah wannan farilla ne nassan. Shi kuma yin wannan aikin da muke yi na wato za a iya ƙiyasto shi a cikin nassosin kitabullahi da nassosin sunnan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kun gani dai, wato ita wannan rana ta Litinin yanke dukkan wato malamai baki ɗaya sun haɗu akan manzo Allah an same shi ne, an haife shi ranar Litinin.
Na'am.
Wannan babu khilafa a ciki. Kuma dukkan malamai to yawa dukkan malamai sun haɗu akan cewar watan Rabiul Awwal a wannan watan aka samu haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ne za mu ce akwai Zubairu ibn Bakkari, yana daga cikin manyan malaman sira manya, wanda shi kaɗai ne ya ce ba haka ba, ya ce an haifi manzon Allah ne cikin Ramadana. To wannan babba ne shi, idan ba dan babba ba ne ko zancensa ba za a yi ba. Yawa to amma zancensa shazi ne, ba ma za a ma koma ta kansa ba. Duk al'umma ta haɗu a cikin wannan wata na Rabiul Awwal shine watan haihuwar manzon Allah, kuma Litinin dama da nassin hadisin manzon Allah Litinin shine ranar haihuwarsa, zalika yawmun wulidtu fihi. To kuma ranar haihuwar to shine wannan akwai zan wato ma'ana nawa ga wata ne wannan akwai zantuka a ciki. Ashharuha shine a ce wato ranar 12 da duku-dukun asubahi, duku-dukun asuba, yawwa ranar 12 kenan, an gane ko? To saboda haka nan a ranar aka samu hudowar wannan hasken na Allah, ranar aka samu hudowar wato ni'imar Allah, rahamar Allah, wanda a nan Allah zai, daga nan Allah zai ɓuɓɓugar da komai na lamarinsa. To shi yasa lokacin babba ne, yana da girma da gaske.
Na'am.
In mun ce masa idi ba mu laifi ba, ba idi muka ƙirƙira wani a cikin muka yi wa shari'a istidraki ba. Mu ƙara idi bayan nassin hadisin manzo Allah ya ce nassi wato idi guda biyu Allah ya musa muku su ne wato idul fitr wa idul adha. Wannan shine abin da nassi ya zo da shi. Ba a ƙari kuma ka sani a cikin fara'idullah abin da ya haddade yanzu arkanul Islami guda biyar ne, bayan da za ka ƙaro na shida. Haka nan idi a musulunci wato guda biyu ne, ba a ƙaro na uku ko na huɗu. An gane ko? To amma ka san duk da haka shari'a ta yi kiran juma'a ranar idi, ta yi kiran ayyamu mina, ta yi kiran su ayyamu idi. An gane? Ai ka san ran 10 ne kawai, amma wannan kwanaki da ake zama zaman mina ita ma an kiran su ayyamul idi. To idi ne ba irin wancan na istilahi ba. Rana ce da ke dawo mana take tuna mana da wata babban ni'ima da Allah ya mana a cikin irin wannan rana. Ka gani? Ada ya udu. An gane daga nan aka samu idi. To wannan rana ce take tuna mana da wata babban ni'ima da Allah ya mana. Saboda haka muka al'adanta jama'an musulmi muke haɗuwa, muke farin ciki, muke munna, muke ɗaga murya da godiya ga Allah a ciki. Fakat.
Na'am.
Amma ba wata sabuwar ibada ce aka ƙaga ko aka shar'anta ko mishari'u ɗaya ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai zo da wani abu ya ƙaga a cikin addini. Aikin kuma da ake yi kun sani, duk aikin da ake yi a cikin wato wannan idi na maulidi shine a karanta Ƙur'ani, a ambaci Allah, a karanta sirar manzon Allah, a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? In wasu sun shigo da wasu abubuwa wanda ba su yi muɗabaƙa da addini ba, ba su yi muɗabaƙa da musulunci ba, wannan la yutabaru bihim, sai a yi musu tsawa kawai a dawo da su kan hanya. Cikin Dukkan ayyukan kirki ana shigo da wani abu. A sallah ana shigo da abin da bai kamata ba, a aikin hajji, a cikin zakka da ana shigo da abin da bai kamata, bai bata asalin abin ba. Alhamdulillahi, wannan aiki da muke mun tabbatar aikin kirki ne a gurin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulidin manzan Allah, abin da fa mu muke kira maulidi, abin da muke kira maulidi, inda ake samun mushkilan ana zancen maulidi, a ce maulidi da kyau ko ba kyau, ko bid'a ne ko sunna ne ko kaza ko kaza. A'a, farko tukunan menene shi maulidin? Farko abin da za ku yi kenan, sai ka fahimci menene maulidin, ni ma na fahimta sosai, sannan sai mu ce to mai magana a kansa. An gane? Amma ba kana tunanin wani abu a kanka ba, wataƙila kai kana tunanin a haɗu maza da mata a dinga kiɗe-kiɗen ganguna, ana raye-raye, ana shargalle, ana shige, ana biki-biki dai haka. Shi ya duk abin da yake kawo a maulidi wannan ne. To shine mushkilar mu kuwa maulidi a gurinmu shine ainihin wato at-tazkiru bi ayyamin lahi.
Na'am.
Allah ya mana wata ƙasaitacciyar baiwar da bai taɓa yi wa halitta irin ta ba. Saboda hakan nan muka zauna domin mu ambata wa kanmu, mu ambata wa 'yan uwanmu wannan baiwar, don mu girmama ta, mu kuma gode wa Allah a kanta. Duk wanda ya ce wannan ba daidai ba ne, wannan ba zance yake a cikin da'irar musulunci ba kwata-kwata. Saboda ko magana da shi ba za a yi ba. Kuma alhamdulillahi yanzu ina kira dukkan musulmi ga baki ɗaya da wayanda suke muwafiƙai an dace da su a cikin wannan aiki, da wanda ba a dace da su a cikin wannan aikin ba. To yanzu magana ta ƙare. Wannan aiki an yi ittifaƙi a kansa baki ɗaya.
Na'am.
Babu sauran wani muhalifi sai dai mukabiri ko mu'anidi. Don me? Jagora daga cikin jagorori, babba daga cikin manya, magabata daga cikin matafiyar waɗanda suka ce ba su yarda da wannan aikin ba, ya fito ya yi magana. Kuma dukkan masu saɓani da mu a cikin wannan aikin sun yarda da shi, sun tabbatar da iliminsa da addininsa. Abin da ya ce shi ne cewa mushkilan maulidi ana yin sa ne don neman lada. Ai abin da ya faɗa ki ko kuma ku ji ba? To ni na ji. Saboda su ma duk shekara suna yin mako na ambaton sahabban manzo Allah, faɗar sirarsu da irin karamominsu da irin ayyukansu da abin nan, don su tuna wa mutane su waye sahabbai da gudunmawar da suka wa musulunci duk shekara. To sai aka ce to wannan ai ya kama da maulidi kuma kuke yi. Sai ce a'a, da bambanci, su masu yin maulidi suna yi ne don neman lada, suna yin sa ne a matsayin ibada. To idan ka lura maganarsa ta nuna cewa shi yin maulidin ba illa ba ne, ba laifi ba ne, abin da yake illa a cikinsa shine a yi shi don neman lada. To tunda kun haɗa kan wannan gabaki ɗaya, maimakon saɓani da ake da hayaniya ba ta da amfani, alkhilafu sharrun.
Na'am.
Yanzu tunda aikin mai kyau ne, neman ladan ne illa, ku zo mu yi aikin ku, ka ku nufi lada, mu mu nufi lada.
Na'am.
Shikenan, innamal a'malu binniyati, sai ta yi aiki a nan. Amma tunda shi aikin mai kyau ne, neman ladan shine illa, to dan Allah na annabi ku zo mu haɗu mu ambaci annabi. Idan ka ga muna yin wani abu mara kyau da bai dace ba, ka yi tambayi ka ce a'a mu daina kaza, ba daidai ba ne, sai ka hana mu. In kana cikin mu za mu fi yarda da kai, ko ba haka ba? Ya fi kana waje kana zagin abin. To abin da za a yi kenan yanzu, maulidi, karanta maulidin manzo Allah, taruwa a maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama ba laifi ba ne a gurin kowa, kuma daidai ne. Sai dai akwai wasu da suke ganin cewar yin sa dan neman lada shine laifi, shi ya mai da shi bid'a. Sai su zo a haɗu a aikin su, kar su nufi ladan, kar su nufi cewar ibada suke, kawai abu suke dai na duniya haka. Mu kuma wanda ya ga zai yi shi kenan ya yi dan neman ladan, kuma abu ne na neman wato kusanci da Allah, shi ya yi dan wannan.
An gane? To wannan shine nake kira zuwa gare mu, zo mu haɗu. Saɓanin bai da amfani. Babu wanda yake son saɓani. Shehu yana cewa wa hal tajma'ul ayyamu qauma Muhammadin ala hadihi kai nastariha min al-gamzi. Ina ma dai Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa ina ma dai a ce kwanakin duniyar nan su tattara al'umma annabi guri ɗaya a tafi a tare, mu huta da wannan soke-soken da muke wa juna. Ina ma mu haɗu mu cure. To musamman in ba a cure a cikin komai ba, ai gashi za a iya curewa a wannan, tunda aiki ne mai kyau. Idan za a yi wa sahabbai maulidi, dan menene ba za a yi wa manzon Allah ba? Min babu aula. Idan za a yi wa sahabbai maulidi, dan menene ba za a yi wa ahlul baiti rasulullahi maulidi ba? Ai su ahlul baiti ba ɗiban rububi Allah ya musu ba. A cikin al'umma manzo Allah ya ware su daban, ahalin gidan annabi. Bai sa su a cikin zirin wato ma'aunin da ya yi mana gabaki ɗaya ba, a'a, ma'aunin su daban. Tunda ya ware su ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhhira. Kaga ya musu awo daban ko? Kuma manzo Allah ya ce kullu nasabin wa hasabin munqadi'un yawmal qiyamati illa nasabi wa hasabi. Kaga Allah bai yaji suri ɗaya ba ko? Duk wata nasaba in aka busa ƙaho sai ta rushe. Wane ɗan wane ko jikan wane ko sirikin wane sai ta rushe. Banda nasaba ta, banda daraja ta, banda wani sababi da ya ta'allaka ni da kai, banda wannan. Kuma dan kusan wato dangane da annabi, dangane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban yake. Na sha gaya muku kwatance Amar Ramada, in za a yi addu'a ba zuwa kuke wurin wanda kuke ganin ya fi ku taƙawa ba, ya fi ku kusanci da Allah. Umar ibn al-Khattab sai ce waye ya fi mu kusanci da annabi na dangane? Aka ce ga baffansa, ga abin nan, ga ‘ya'yansa, ga to waye dattijo mafi shekaru a cikinsu, a cikin dangin manzo Allah? Aka ce Abbasu. Sai ce to Abbasu shi zai mana addu'a, Allah ya ba mu ruwa. Yanzu a nan da waye tawassuli?
Da annabi.
Hakika da manzon Allah ya da danganan manzon Allah ma yayi tawassuli. An gane? To shi yasa ɗiban da ya musu daban ne. Shi yasa ya kamata in za ku yi wa sahabban manzon Allah ma a azaman amrahum, mamakin girman lamarinsu da sha'aninsu, Allah ya ƙara musu yadda. In za ku yi musu maulidi, me zai hana a yi wa ahlul baiti? Babu dalili, min babu aula ma kenan. Domin ƙarshe dai kowa ya zo aljanna yake nema. Komai darajar ka, duk kimantawar da Allah zai ma, iyakarka zai kai ka gidansa aljanna, Allah ka sa da mu a ciki. To in ka je can, su ahlul baitin nan su ne iyayen gidanka. Ba wani mai wani abu, su ne ko me ka zo da shi su ne iyayen gidanka. To kaga me zaka ce? Kaga a gurin Allah sun fi kowa kenan. To ballantana kuma mai gidansu, wanda da sahabban da ahlul baiti darajarsu shine alaƙarsu da shi faƙat. Ba su da wata daraja tasu ta kan kansu. A'a, yanzu Abubakar Siddiqu ko Umarul Faruku ko Usmanu bin Affana ko Ali bin Abi Talibin ko Alhassan wal Husaini ko Sayyidatuna Fadima, dukkaninsu idan ka haɗa su ga baki ɗaya, darajarsu alaƙarsu da manzon Allah. Allah a nan ya aje komai. Wannan fa shine mu namu layin, shi nan muka sani. An gane? To saboda haka yanzu wannan zama namu zama ne na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu ma muke yin sa duk shekara, kamar yanda cikin satin nan aka gama abin da ake cewa musabaƙar Qur'ani. Ba ta da alaƙa da wani sha'ani na nassin addini kwata-kwata wannan musabaƙar. A ce a aje kuɗi, kowa ya zo ya rera Qur'ani, wanda ya fi iya rera a bashi kuɗin. Ai kaga wannan ba ma zancen a ce sahabbai ko tabi'ai ba, iyayenmu ma ba su san wannan ba har suka mutu. To shi yasa yake da muhimmanci din, wato wannan aikin mu zo mu tattara a kansa, mu girmama wannan ni'ima da Allah ya mana. Ya wajaba, ya cancanta in dai manzon Allah zai sami Yahudawa suna azumin Ashura saboda girmama ranar da Aka tseratar da Annabi Musa da kakanninsu, aka halakar da maƙiyin saboda girmama wannan ni'imar suke azumi. Manzo Allah ya ce na hannu aula bi Musa minkum, ya azumce shi saboda wannan, ya ɗauki wannan abin. An gane? Ya ce mu ya fi cancanta mai Annabi Musa wannan karar. Mai azum, saboda duk wanda yake da iko ya azumci Ashura. Ayan fahimci wannan. To shi yasa ta babin kiyasi shi dama Ibn Hajar ya ce ni a cikin wannan hadisi na ɗauki aikin maulidi ɗin nan. A cikin wannan hadisin a nan na ɗauki aikin wannan maulidin. Amma fa kamar yadda na gaya muku, maulidi a gurin masana. A gurin masana. Idan wato yara da tarkacen juhala'u, mu ba ma raka jahilai a gaskiya. Saboda alhamdulillah mun zauna da malamai, mun zauna da shehunnai, mun zauna da bayin Allah, ba yanda za ka yi ka iya fincike mu daga harkar su wa'annan. Wallahi tallahi. Yawa mun tsike a nan gurin. Diyan da ka juya ka kaɗa muna nan gurin. An gane ko? Kuma duk abin da za ka shigo da shi, ko kai masoyin ne, ko kai mukhalifin ne, to mu gan shi a gurinsu. Mu gan shi a gurinsu. Ba mu gan shi a gurinsu ba sai mu bar ma abinka. Allah ya ƙara musu yadda. A gurinsu muka ga wannan aiki na maulidi, kuma za mu yi ta yinsa har mu mutu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna fatan Allah ya tashe mu ma a cikin sa.
Amin.
Yake kunno mana wuta. To a kunna fanka. To yanzu za mu mun yi jiya, a mun yi bara, kun san mun dawo cikin diwani ne. Mun yi farko Taysirul Wusuli, muka shiga cikin Iksirus Sa'ada, mun je har harfin wawi, lokaci ya ƙurace mana muka tashi muka bari. To da muka zo ranar maulidinmu da muka zauna na gida, haruffan da biyu mun ƙarasa su. Mun karanta su, mun fassara su a bara.
Wannan zai masa?
Saboda haka muna ganin ba sai mun koma ta kansu ba.
Ba zai ba.
Yauwa za mu zace kawai yanzu za mu shiga cikin wannan diwani na uku.
Na'am.
Shine Salwatu Shujuni.
Na'am.
Kowane diwani dai da yake a nan yana da sunan nasa, to yana da sirrin wannan abin a cikinsa. Salwatu Shujuni, zare bakan ciki kenan.
Na'am.
Allah ka zare bakan cikin mu, ka tabbatar mana da farin ciki na zahiri da na baɗi.
Na'am. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Harful hamza. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Kiraya ladal mahi qubayla hibai qabuli wa tadhiri wa rafu gidai.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ويثبتني في الخادمين هزيهم ويقبل أمداه يوم لقائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ويقطع أن البين بالوزن دائما قد اشتعل البشر كلها شاي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
أحمد يا خير الأنام نبينا فمنك أتى الأرسال كل هباي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
وفي كل حي من إبائك نعمة فأسدل لإبراهيم سيب أتاي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
فقير قريب شاعر خادم لكم محب لك للحب كل جفاي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليك صلاة الله ثم سلامه
وآل وأصحاب
وأهل أبائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
صحابي شوقي للأمين وأقرب وما شاقني جيد بذي الشيب تلعب.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
تيقنت أن الله كان ولم يزل وأنك لديه مقرب.
وأنك عليه صلاة الله ثم سلام.
وأنك هاد للخلائق مرشد، وأنك هاد للإله محبب.
عليه صلاة الله ثم سلام.
وأنك للأكوان نور ورحمة، وإني ملاذي والمهيمن المذنب.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه، سلام لدى خير الخلائق مطرب.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه مع الآل الكرام وصحبه
صلاة وتسليم
من المسك أطيب.
عليه صلاة الله ثم سلام.
رضا المنهى منا مطلبي
لما نلت رضا وهوتك
في جميع الذي رمت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
ويذكر في عين تلادي وداري في لدرك رضا الماهي حياتي وإن مت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
فقولي إلى تصوير مريك صادق ودل على صدق جميع الذي قلت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
فكلي مشغول بكل محمد ولم أتخذ إلا سواه وما نلت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
ولكن اكتفاء آثاره وفعاله أسير على الأعضاء من أجل ذا تبت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه بكثرة تسليمي على المصطفى فقت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه مع الآل الكرام
وصحبه صلاة وتسليم
فإني به فزت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
فحبي لخير الخلق
أحمد ثابت على أنني فيه يزيد وثابت. عليه صلاة الله ثم سلام.
فما الحسن إلا حسن وجه محمد
يبيت يناجي ربه
وهو قانت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
وإني مدى الأيام شري مديه وفكري في الدار وقتي صامت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
وما لذ عيش دون نيل وصالي والماء بقلبي نابت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه لتقضى لنا بالحب تلك الفوائد.
عليه صلاة الله ثم سلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه حبهم لي ثابت.
عليه صلاة الله ثم سلام.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وثالثها سلوة الشجون في مده النبي المامون صلى الله عليه وسلم.
To diwani na uku daga cikin wayannan diwanai na Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, shine diwanin Salwatu Shujuni ko?
Na'am.
Fi madihin nabiyil ma'amuni, wato santuwar bakan ciki ya tabbata a cikin yaban annabiyil mamuni, annabi wanda yake wato amintaccen Allah kenan, wa abin amintarwa wanda Allah ya amintar da shi. To santuwar bakan ciki yana cikin yabansa.
Na'am.
Kuma wannan abu ne mushahadu, abu ne a bayyana a fili ake ganin sa.
Na'am.
Yawa, in mutum ya shiga cikin halara ta yaban annabi sallallahu alaihi wasallama, ba shi da abin kari a gida amma ya mance. Wallahi abin ya tafi da hankalinsa. Bai san yadda za a yi ba a gida, amma aka shiga halara sai ka ga ya mance da wannan. Ka gan shi kar kuma a nutse ana ta abu, in ka ga wani abu ya rawar da shi ya girgiza shi, to yaban manzon Allah ne da ake. A tsaye suke kwana.
Na'am.
To ka gani shine yake cewa Harafin alhamza shine harafin farko kenan.
Harful hamzati. Yara ladal mahi qabila hibai qabuli wa tadahi wa rafa'u gidai.
Wa yuthbituni
Fil madihi nahziyahum wa yaqbalu amdahi li yawmi liqa'i.
Ko fil khadimina ne kiraya. Shehu ya ce wato garar bako na saukar bako da manzo Allah zai min Shine almahi mai shafe bace-bace qubaila hibai kamun yayi min baiwa. Duk wanda ya je wurin babba nema ya zo yi, ballantana babban annabi. Saboda haka baiwa na je nema. To amma tunda babba ne, in ka zo kamun a sallame ka za a yi ma garar bako, ko ba haka ba? Ai abinci na girma za a kawo aje ma. To garar bako na a wurin annabi kamun ya min baiwa ta da zai sallaman da ita shine kabuli wata ɗihiri wa raf'u gida'i. Wannan a cikin wannan wato an tattare muradan sufanci da na tahalluki da na tahaqquqi ga baki ɗaya. To wanda zai nemi wannan a matsayin garar bako, to yana jin girman annabi da kyan gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin ya wuce yanda duk inda ka aje shi. Farko abin da zai min tahalli tukunna, wato ainihin zancen tartibin zancen taɗihiri wa ƙabuli ne.
Na'am.
Ka gane? To abin da yasa ita wawi ba ta fa'idanta da tartibi. Saboda haka za ka iya kawo na farko a ƙarshe, na ƙarshe a farko, ko na ɗaya a farko, na ɗaya a na biyu, na biyu a na ɗaya. Kamar yadda ya faɗa a cikin hadisin tawadda'a wa gisil zakaraka summa nam tawadda'a kuma wa gisil zakaraka, ka gane? Ai ka sawa gisil zakaraka ne sannan wa tawadda'a din. To ita wawi ba ta fa'idanta da tartibi. Yawa kawai tana fa'idan da mutlaƙin da jam'i ne dai tarayya a cikin hukunci ɗaya. Farko ta ɗihiri, a tsarkake ni tukunna.
Na'am.
Shine abin da sufa suke ce masa tahalli. A zazzage ka daga dukkan abin da ya shafi siffa ce ta ƙasƙanci na mutuntaka. Abin da ya shafi kwaɗayi, rowa, girman kai, wato wasa, duk dai abin da yake na ƙasƙanci na bashariyatu shine sufa suke cewa tahalli. Sai an fara karkaɗe mutum tukunna daga wannan. Yanzu ai ba zai yi da datti a jikinka sai kai wanka tukunna ko? Sannan kake zuwa kai ado. To shine tahalli, shine tadhiri din. Sannan ƙabuli, wato sannan a sa min tufafin da zan karɓu da su. An gane? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ai min abin da zan samu kabuli shine ai min ado da siffofi qudusiyai, siffofi irin na halara, siffofi tsarkakan siffofi. To abin an gane ko? Ai min tahalli sannan da tahalli. A wannan gurin sufanci na tahalluki ya ƙare gabaki ɗaya. Ba shi sufi wanda yake na tahalluki ba shi da muradi sama da wannan. Ya tsarkaka daga miyagun siffofi, aibobi da sauransu duka ya fes, sannan kuma a tufata shi da kyawawan siffofi. Ko? Yau wasu kan ce sufanci shine fita daga dukkan ƙasƙantacciyar ɗabi'a zuwa manyan ɗabi'u. Shine sufanci. To wannan matakin farko kenan na sufanci. Akwai sufanci na tahaqquqi kuma, shine ya ce wa raf'u gida'i. Shi sufi mai tahalluki bai san maganar raf'u gida'i ba kwata-kwata. Shine ma'ana don kaga da zuhadu da ubbadu, zahidai masu gudun duniya da masu tsananin ibada da mutanen kirki na Allah da sauran, da a wannan matakin na farko suke. Amma kuma wato a hajjaba suke gabarin muradin nasu. To ni ka ɗauke hijabin tsakanina da muradina shine kai min tajalli. Ka gane? Irin kai abin da kai wa Annabi Musa. An gane? Walamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. To in ba wannan dakkan din na kai min ba, wato rashin yau da saurana. An gane? Bayan kai min tahalli da tahalli ka fito kuma na ganka. In ya so a rushe ni. Allah sa ka gane. Shine wa raf'u gida'i. Ka gane?
Na'am.
Sannan duk da haka ba na so duk inda na je na rabu da sunan hadiminka ya Rasulullahi. Wa yuthbituni fil hadimina.
Hadimina.
Duk dai a cikin garar da za ka yi min ka tabbatar da sunana a cikin hadimanka. Haziyahum, amma mafi rabauta a cikinsu. Ai mutum baya son baya. Waja'alna lil muttaqina imaman. An gane? Yawwa, mafi rabauta a cikinsu. Waya qabalu amdahi li yawmi liqa'i, kalamin ce mun ta banka kuma kana ta karɓa har na mutu. Ina ta tayi kana ta karɓa, ina ta tayi kana ta karɓa.
To wannan shine saukar baƙon da za ka yi min kamun ka yi min baiwa. To sauran me a gaba? To shi ya san annabi ya wuce nan. Shi yasa yayin da ka je, to shi ya san ya wuce nan. Wuce nan. To sai ce
ويقطع أن البين بالوصل دائما قد اشتعلت بالشوق كل حشاء.
Waya ga dawa annil baina, ya yanke nisa ga bari na, a samu bainu a ce ka san ko aka ce ga ka ga mutum ko ga ka ga kaza, to da kai da kazan nan dai akwai wani ɗan farki tsakani, ga ka ga kaza, ka gane? To wannan nake so a cire kaki. Wane mutum wai waya ka ɗau anil bai da bilwasili da'iman, na zama wasilan bihi da'iman. Yawwa, ba na son fasalu. Yawwa, shi yasa na gaya maka sufaye a cikin littafin su ba sa cewa fasalin fi kaza, a'a, sai dai wasulun fi kaza. Kalmar fasalun ma ba sa tsanta, rabuwa kenan.
نعم.
An gane ai, kuma kan ce rabewa ko ba shi kana cewa rabewa sai ya gano annabi kamar rabuwa da annabi, saboda abin da ka gane shaka. Yawa, in ka duba Futuhatul Makkiya na Ibn Arabi al-Hatimi, duk inda za a ce fasulun fi kaza sai ka ce wasulun fi kaza. Bil wasli kenan da'ima. Qad ishta'alat bi shauqi kullu hasha'i, dukkan kayan ciki na sun kama wuta bi shauqi da soyayyarka da begenka ya Rasulullahi. An gane?
نعم. أحمد يا خير الأنام نبينا فمنك أتى الأرسال كل هبائي.
A Ahmadu, ya Ahmadu kenan, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya khairal anam, ya fiyan halitta Allah, ya nabiyana, ya annabinmu, fa minka atal arsala kullu hibai. Ina roƙe ka baiwa wannan dukkan ma'aika ma daga wurin ka baiwa su ta zo musu, ta zo musu. Baiwar ma'aika in ka zo ka ce kaza nake so yanzu, kai ne fa kai wasu wani kaza fa, kai ne kai wasu wani kaza fa, waɗanda masu wanda ni ba ni ma a gabansu, su ma kai musu. To balantana ni da nake ba kowa ba. Ai ka gane, ai gwanin tababbadanci ne. Ma'aika ma bai wasu daga wurin wa kulluhum min rasulillahi multamisun. To ai shi yake tamassuli ana, ka gane?
نعم.
Rashfa min al-bahri aw garfa min ad-dami ko?
Na'am.
Wa fi kulli hayyin
وفي كل هي من هبائك نعمة فأسدل لإبراهيم سيب عطائي.
To wa fi kulli hayyin ni'matun, ni'ima min hiba'ika daga baye bayanka ta tabbata fi kulli hayyin a cikin dukkan dangin duniya da lahira, babu inda baiwarka bata kwaranya ba. An gane? Ko ku a'a ka ce cikin dukkan mai rai, hayyin duk wani mai rai ba inda baiwarka bata kwaranya ba. An gane ko?
نعم.
To tunda haka ne, to fa asdilli Ibrahim sai ba a da'i. Ka zubo da kwaranya baiwarka ga wannan hadimi naka Ibrahim. Ka zubo da tunda ko wannan kaga tamassuli ne da zancen shi wannan ɗarfa ne ko alƙama ne, ɗaya daga cikin su sha'iran jahiliya da yana yabo ga sarkinsa, yana son ya yi laifi ne, za a kama shi, ya san tasa ta ƙare, su kisa a gurinsu ba wani abu ne. To sai yana yaban sarkin, yana yaban sarkin. A ciki shine yake cewa wa fi kulli hayyin qad khabatta bi ni'matin wa huqqa lishasin min jadaka zanubu. Wai duk dangi ba wani dangin duniya da baka yi musu baiwa ba. Fi kulli hayyin qad khabatta bi ni'matin, ka habadu wato karkado irin abin nan da makiyayi ke karkado na gawo ɗin nan, shine habadu din. To ba dangin duniya da ba karkado musu baiwarka ba. An gane yake gaya wannan sarkin. To ni shasu, wato dan uwana shasu da ya ma laifi, ya kamata shi ma a dan zubo masa guga ɗaya ta baiwa, shine a masa afuwa. Ka gane? To wannan abin ya sa sarkin sai da ya musu 19 ta arziki da shi da to shine ya ɗauki baitin yake gaya wa annabi. An gane?
نعم.
Dan nan ne mahallinsa. Yawa ya ce fi kulli hayyin kenan kar habatu min hibayika nematu fa azli Ibrahim sai ba a dai.
فقير غريب شاعر خادم لكم محب لقال الحب كل جفاء.
Yasa wato ina mamaki Wato Ibn Qayyim al-Jawziya, kaga dai shine halifan Ibn Taymiyyah ba kamar sa. Yake faɗa a cikin wani littafin sa Al-Fawaid. Yake cewa lammastakmala an-nabi sallallahu alaihi wasallam maqam al-faqr ila Allah ta'ala ahawaja jami'al khalqi ilayhi ashadda min ihtiyajihim min at-ta'ami wash-sharabi wan-nafasi alladhi bihi qiwamu arwahihim. Wato da manzo Allah ya cika muƙami a gurin Allah na faƙaro, shi kuma Allah sai ya buƙatar da dukkan halittarsa zuwa ga annabin. Dukkan halittarsa, jami'al khalqi, ya buƙatar da su zuwa ga annabi fiye da me? Fiye da buƙatar su zuwa ga abinci da abin sha, fiye da buƙatar su zuwa numfashi, in ji Ibn al-Qayyim. Yanzu kaga wannan, ni na rasa su waye mabiyan nasa. Yanzu wannan ka faɗa sace wani annabin wa yake buƙatar su? Ba su ga buƙatar. Dan yanzu su misali masu da'awar bin su suna ganin wani abu suke gani ma daban, ba ma babu shi ma abin. An gane? To kaji ashe wa fi kulli hayyin min hiba'ika ni'matu. Dukkan halitta babu wanda baya buƙatar baiwarka. Dan abin da yasa wato wannan abin shi idan mutum ya aje manzo Allah martabar adamiya shi ke ya bar shi a nan. Gangar jiki. Gangar jiki daban, ruhi daban. Su wayannan arifai suna yaban annabi suna zance ne akan martaban manzon Allah, ruhaniyar annabi. To wannan tafi ƙarfin duk abin da zaka faɗa, ruhaniyar ake zance. Shi kuma iya abin da yake hangowa Muhammadu bin Abdullahi bin Abdulmuttalib bin Hashim bin Abdulmanaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah, haka nan har ya tafi. An gane? To nan iya nan yake hangowa. Ya zo ya rayu 63 ya rasu. Ya to yanzu wannan ka ce dukkan halitta tana buƙatar sa fiye da abinci da abin sha da abin. Ka gane? To abin da yake duba gangar jiki. Abin da ruhin ya ƙunsa ake maka magana a kansa. Sirrin Ubangiji da ya ajiye a cikin ruhaniyar ita ake magana a kai. An gane?
Faƙirun garibun.
To muhibbun ko?
Faƙirun garibun.
Faƙirun gashi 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 mabukaci talaka, garibun gashi bako. Bako a nan wanda kowa ba wanda ya san shi. Shi kuma bai san kowa ba, ai shine bako ko? Wanda ba wanda ya san shi kuma bai san kowa ba, shine bako.
Na'am.
To shi ya ce haka nake, ba wanda ya gane ni ya san ni. Ni kuma gani kake na san ka, ni ko ban san ka ba. To haka nake. An gane? Sha'iru gashi kuma mawaƙi, khadimul lakum kuma bara a ƙofar gidanku shine mai hidimarku ya Rasulullahi. Muhibbun masoyinku laqa kulla jafa'i da ya gamu da dukkan wauta lil hubbi saboda soyayyarsa gare ku.
Alayka salatullahi summa salamuhu wa ali wa ashabin wa ali abai.
wa Salatullahi summa salamu tabbata gare ka ya Rasulullahi tare da alaye da sahabbai, ballantana ahalin abaya, domin su ahalin abaya sun shiga cikin alu ai. To in kaga irin wannan shi ake cewa adaful khasi alal ammi. Yawa ahalin abaya ka ya Rasulullahi. Kun san wane ne ƙarshen ƙurewar wato cikin ɗakin annabi kenan, ahli bait Rasulullahi. In ka ce Ali ibn Abi Talib mai ɗakinsa sai da tuna Fadima da ƴaƴayenta, to su ne ahli abai. Wannan jikin annabi ne wannan. Yawa.
Harful ba'i.
Harafin ba kenan.
Dahabi shauqi lil amini wa darabu wa ma shaqani gidul lidh shayb tal'abu.
To dahabiya shauƙi lil amini, bege na soyayya ta ga amintaccen Allah shine annabi. Dahabiya ya tafi da ni, ya lula da ni, ya tafi. Ka gane? Wa atrabu kuma ina ta tumanya farin ciki saboda shi, wa ma shaƙani gidun, wato kyawawan 'yan matan nan tal'abu bizin shebe da za su dinga wasa da ma'abocin furfura, wa ma shaƙani ba su begantar da ni ba. Ina ba yake zance wancan 'yan mata wanda ya ga fuskar manzon Allah, ai magana ta ƙare. Eh, ballantana kuma wanda fuskar ba ta rabuwa da shi da'ima. Ka gane?
Tayaqqantu anna Allah kana wa lam yazal wa annaka mahbubun ladayhi muqarrab.
Na tabbatar na yi yaƙini cewa Ubangiji ya tabbata bai ku gushe ba. Bai da farko kenan, tabaraka wa ta'ala, Ba kuma zai ƙare ba. Wa'annaka, na kuma tabbatar na yaƙini kai mahabubun ladaihi ne, abin ƙauna ne, abin so ne a gurinsa, muƙarrabu kuma abin kusantawa.
نعم.
Ya aje maka soyayyarsa, ya aje maka ƙurbinsa.
وأنك هاد للخلائق مرشد وأنك هاد للإله محبب.
Wa'annaka, na kuma tabbatar na yaƙini cewa kai mai shiryatarwa ne ga halittu, murshidun mai shiryatarwa gare su. Akwai hidaya ta irshadi, akwai hidaya ta shari'a. An gane? Kaza farilla ne, kaza haramun ne. In kai kaza na farilla nan Allah zai baka sawaba kaza, in kuma kai kaza na haramun shi kuma zaka gamu da bala'i kaza. An gane?
نعم.
Kaza mustahabi ne, kaza halal ne, kaza, ka gane? Shine hidaya kenan. An gane? To akwai kuma ta irshadi. Ka gane? Kakka kuskura ka dinga cika sukari a shayinka in ka kai shekara kaza. Wannan irshadi ne. In ka cika ba za a rubuta ma zunubi ba, kai ka jiyo. Sai ka je ka san yadda za ka yi. Ko ba ka gane ba? Yawwa, saboda haka hidayar manzo Allah akwai hidaya ta tashri'i, akwai hidaya kuma ta irshadi.
نعم.
Yawwa, to duk aikinsa ne wannan. Abinda likita zaka je gaya maka ka dinga kaza ka, wannan irshadi yake ma. An gane ko? To wa annaka hadilil ilahi, kai ne mai kora mai shetarwa zuwa ga Allah, muhabbabu, wanda kuma Allah ya soyar da shi ga bayinsa.
نعم.
Shine gashi mahabubul ladaihi kuma muhabbabu.
نعم.
Shi ya bashi soyayyarsa kuma ya soyar da shi ga dukkan mutanensa. To
وأنك للأكوان نور ورحمة وإني ملاذي والمهيمن مذنب.
Wa'annaka, na kuma tabbatar kai nurun haske ne lil akwani ga dukkan halittu, wa rahmatun kuma rahama ne gare su. Shi yasa kasancewarsa hasken, shi yasa kaji Anas dan Maliki ya ce yayin da ranar shigowar manzon Allah Madina ta kasance, duk garin sai muka ga komai ka duba sai ga yana wani kyalkyali. Ko dabino ka ɗauka zaka ci, a da'a min ha kullu shay'in, komai kyalkyali yake ran da manzon Allah ya shigo Madina. Eh, an gane ko? Saboda shi nurun ne, sannan kuma dama ka san rahmatun ne, wannan Allah ne ya faɗa. Ko? Nurun din ma Allah ne ya faɗa, rahmatun din ma Allah ne ya faɗa.
نعم.
An gane ko? Wai ni kuma ni haƙiƙa ni ya Rasulullahi ya malazi, ni ya wa inni muznibu, ni mai laifi ne. Wal muhaimini, na rantsi da Allah ni mai laifi ne, ya malazi, ya mafakata. An gane ko? Saboda ina neman ɗauki. An gane ko? To shine.
عليه صلاة الله ثم سلامه سلام لدى خير الخلائق مطرب.
Salatullah summa salamu tabbata gare shi, salamun gaisuwa muɗribu mai farantawa lada khairul halaiqi nan ga fiyayyen halitta.
نعم.
Mu je mu gaisuwa yayi farin ciki da ita. Abinda muke nema kenan, Allah ya mana.
آمين.
To.
عليه مع الآل الكرام وصابه صلاة وتسليم من المسك أطيب.
To salati da gaisuwa ya tabbata alaihi gare shi tare da alayen nan nasa masu girma, masu karamci, da sahabban nan nasa, dukkan su salati da gaisuwa ya game su. Adiyabu, salati da gaisuwa mafi kanshi min almiski daga almiski.
نعم. حرف التاء.
Harafin ta kenan.
ربى المنهم نا مطلبي حين ما نلت رضاه هوتك في جميع الذي رمت.
Hina ma niltu ridahu. Ya ce yaddar almunhamin na sunan manzo Allah kenan da suryaniyanci, munhamin na Muhammadu kenan fassararsa kawai. Yawa, to yaddar annabi maɗalabi shine muradi na, shine abin nema na. Hina ma niltu ridahu, a zamanin da duk na sami yaddar annabi, to hawat kafi jami'al lazi rumtu, tafuka na sun wato sun kamo dukkan abin da nake buƙata nake nufi in na sami yardar annabi. An gane? In ka lura kuma dukkan bayin Allah wannan shine gayarsu. Eh, zaka ga wato ana cewa sahabbai ko a cikin ruwayar Bukhari ne ko da yake cewa kan nasu ya taharrauna bi hadayahum nawbata Aisha ko yawma Aisha ayyabtaguna bizalika mardata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Duk abin da za su yi manzon Allah ya gamsu ya yadda da su, shi suke yi. An gane? Saboda haka babban muradinsu shine yaddar annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya jawo Abu Dahdahi kenan ya ba da gonarsa mai itaciyar dabino 500 ko sama da haka, da gidansa a ciki da iyalinsa suke ciki, ya ba da shi domin ya sai itaciyar dabino ƙwaya ɗaya ta gonar wani mutum. Ka gane kuwa? Gona ce mai itaciyar dabino 500.
Da gidan gona a ciki. Ga wata itaciyar dabino manzo Allah yana so ya siye ta dan ya baiwa wani yaro ita. An yi an yi wannan ya siyar, ya ƙi siyarwa. Shi kuma ya ga yadda manzo Allah yake buƙatar wato wannan itaciyar dabino. Sai ya ce da mai itaciyar nan, ka san gona ta? Cewa ya bai san gonarka ba. Duk Madina ba irin wannan gonar da gidan gona ce. Ya ce to na baka ita ga baki ɗaya a madadin wannan itaciya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga buƙatar sa yardar annabi. An gane ko? To haka yake. Kuma za ka ga yardar nan ta manzo Allah gaya ce ita ma za ka ga a cikin aikin Allah. Qad nara taqallubu wajhika fi sama falan walliyannaka qiblatan. Dan me?
Tardaha.
Tardaha. Ƙarshen zancen kenan. Gaya kenan. To sai ya ce me?
ويسجر في عيني تلادي وطارفي لدرك رضا الماهي حياتي وإن مت.
Kaga tiladi gadajjiyar dukiyata da na gada iyaye da kakanni, ka san tsada ne da ita. Eh, mutum ko makaɗi ne babansa ya gaji molan uban, to me raba shi da shi sai ka gani. To tsohuwar dukiya ta gadajjiya kenan. Wa ɗarifi da sabuwar dukiyata da ni na tsoruta na samu ya sigaru ba komai ba ne fi aini a cikin idaniyata, amma me lidarki in dai a cikin riskar yardar manzon Allah ne hayati, a tsawon rayuwata wa in mutu ko da ma na koma ga Allah.
لدرك رضا الماهي حياتي
To
وقولي إلى تصوير مدحك صادقا ودل على صدقي جميع الذي قلت.
To fa ƙauli zance na da na fuskantar da shi zuwa ga suranta yabanka, ba ni da wata magana ban da tsara yabanka, hakan nan aikin kenan. To wannan zance na sadiqun da rufu'a.
نعم.
An gane? Gaske ne, shine labarin. Wannan sadiqan kuma gashi ne ya nasaba.
نعم.
Eh, sadiqun yawa eh to ka gani?
Wadalla
Wa dalla ala jami'ul ladzi qultu, duk abubuwan da nake faɗa nan yana dalala, yana shiryatarwa ala sidiki bisa cewa da gaske nake.
نعم. وكلي مشغول بكل محمد ولم أتخذ كلا سواه وما نلت.
Fa kulliya baki ɗaya na mashgulun abin shagaltarwa ne bi kulli Muhammadin da kulliyar annabi. An gane? Wato kenan baki na zantuttuka na zancen annabi, mafi yawancin zancen shehu alƙur'ani, mafi yawancin zancen shehu zantuttukan annabi, mafi yawancin zancen shehu yaban annabi. Shi kuma a cikin yaban annabin duk an sassaƙa ilimi ne a ciki. An gane? Tunanina ya yi fana'i a cikin tunanin annabi.
صلى الله عليه وسلم.
An gane? Ya ƙare a cikin yanayin fikiran manzan Allah. Haɗirina shi ma ya tafi a cikin haɗirin manzan Allah. An gane? Kaiwa da komowa ta a cikin ka shine kulli jikina ya shagaltu da jikin annabi, ruhina ya shagaltu da ruhin annabi, hankalina ya shagaltu da hankalin annabi. Allah sa ka gane. To.
ولم أتخذ كلا سواه.
Ban riki wani badaɗi ba su yi wani sa ma to ya ban ma gan shi ba, ban samu wani sa din ba.
ولكن اكتفاء آثاره وفعاله أسير على الأعضاء من أجل ذاته.
Sai dai tare da haka iktifa asarihi bibiyar gurabun annabi wa fa'ali da ayyukansa asirin sai suka zama matsananta alal azai bisa gabbai.
نعم.
Min ajli za tubtu, dan haka na tuba. Man kasa yin aikin. To.
عليه صلاة الله ثم سلامه بكثرة تسليمي على المصطفى.
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi. Da yawaita gaisuwa ta ga annabi na fifita. An ako fifita dan za ta kai sunanka gaban manzon Allah. To.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم فإني به فزت.
Salatu llahi summa salamu tabbata gare shi tare da alayen nan nasa masu girma da sahabbansa. Fa inni ni bihi da salati da gaisuwa fustu na rabauta, ko kuma bihi da albarka manzala ne na rabauta. To.
حرف الثاء.
Sai harafin sa.
وحبي لخير الخلق أحمد ثابت على أنني فيه يزيد وثابت.
Fahu bi kaga soyayya ta ga fiyayyen halitta shine annabi Ahmadu sabitu. Wannan soyayya ta riga ta tabbata. An gane? Ala annani bayan soyayya tare da kuma cewa ni yazidun wa sabitu fihi. Ni yazidu ne kuma sabitu ne a cikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi dai yazidu Yazid ibn Qais ibn al-Hadim.
Na'am.
Na sha gayawa akwai wani yaro nan yana da suna Yazidu, na ce to kai duk wanda ya ce ya sunanka, ka ce Yazidu sunanka, amma Yazidu ibn al-Hadimi.
Na'am.
A to ai haɗuwar suna ai ba laifi ba ne, sai a ce sai an haɗa ka da wancan. Ubansa ne ya sa masa Yazidu, kuma Yazidu na akwai mutanen kirki.
Na'am.
Yazidu inda wani lalatacce kai sai ka ce sai lalle ba lalatacce ya sama.
Na'am.
Na ce duk inda ka ce sunanka Yazidu ka dinga ƙara bayani. Eh, abinda babana ya sa min sunan Yazidu ibn al-Hadimi. Yazidu ibn al-Hadimi dukkan mashahidu manzo Allah ba wanda ba a yi da shi tun daga Badar. Saboda haka yana daga cikin kibaru sahaba. A Uhudu manzo Allah yana kiransa ya Jasiru, ya Jasiru a Qabil, ya Jasiru a Dibir. Jasiru sadauki kenan. Kaji wanda ya isa a ce masa sadauki saboda annabi ne ya gaya mana sadauki kenan. An gane? To shine Yazid ibn Qais ibn al-Hadimi. Sannan ubansa mawaƙi ne, shi ma ya gada. An gane? To kuma sai kuma Sabit ibn Qais ibn Shammasi, shi ma khadibu Rasulullahi kenan. Eh, mai huɗuba a madadin annabi. Da yana huɗuba a madadin Ansara farkon shigowar manzon Allah. Shi ya tashi ya huɗuba saboda muryarsa. Eh, ya ce ya Rasulullahi, mun yi imani da kai, mun yadda da kai, kuma duk abin da muke kare kawunanmu da 'ya'yanmu da dukiyoyinmu muke kare shi da shi, za mu kare shi kada shi. Mu kuma me za ka ba mu? Manzo Allah ya ce aljanna. An gane? Saboda haka ba zancen duniya gaba ɗaya a cikin wannan cinikin. Amma dai Allah a cikin karamcinsa yana yin kuma tukuici da ita har yau ita ma duniyar. To.
فما الحسن إلا حسن وجه محمد يبيت يناجي ربه وهو قانت.
Yabitu. Wallahi shi ya ce babu wani kyau sai kyan fuskar annabi. Yabitu yunaji rabbahu, fuskar da yake kwana yana gani da ubangijinsa, huwa qanitu, yana mai tsayuwa a cikin da'a ga Allah.
وإني مدى الأيام شعري مديهه وفكري فيه الدهر وقتي صامت.
To wayan ni haƙiƙa ni madal ayyamu tsawon kwanaki shi'iri ni waƙa ta ɗaya ce tak shine madihuhu yaban annabi. Wa fikire fihi, sannan tunani na ma a cikin manzon Allah ne wakati ya sami ta a zaman da kaga na yi kawai ina tunani. An gane ko? In ina magana annabi nake faɗa, in na yi shiru tunaninsa nake, shine ma'ana ne kulle mashgulun bi kulli muhammadin.
Na'am.
Kaga irin wannan shi Atiku ya faɗa wannan gefen, ya ce madhilahu qad kana fi idraqi la ma usadiruhu al awraqi ko?
Na'am.
Yawa, a cikin yin kawai da sun koyar da kai da tunanin nake ban annabi, to shine wa fikire fihi ko wakati ya sami tu.
وما لذ عيش دون نيل وصاله فغرس هوى الماهي بقلبي نابت.
Ba ma da aishun rayuwa ba za ta taɓa yin daɗi ba duna na salihi ba tare da samun saduwa da annabi ba. An gane?
Na'am.
Fagar su hawal mahi, wato dashen soyayyar annabi nabitu ya yi tsiro bi kalbi a cikin zuciyata. Shi wannan tsiro dama Allah yana yi. La yazalu Allahu ya girsu fi hadha dini garsan yasta'miluhu li da'atihi. Hadisun mashahurun sahihin hadisi. Eh, cewar Ubangiji baya gushewa yana yi wa addinin nan dashe, dashen da yake amfani da shi a cikin lamarinsa. Yawwa, an gane? Idan ya tsira bayan to dole a samu kamala a cikin mahabba. Wata mahabbar bata tsira ba ne, shi yasa ba za ka ga aiki ba, bai ce babu mahabbar ba. Shi ko da bata tsiro ba, ba a ce babu mahabbar ba, tana nan amma bata tsiro ba. Shi yasa ba ka ga aiki na bin annabin ba. Kan mutum ya da'awar soyayya ka ce ƙarya kake, inda haka ne lauka na hubbuka sadiqan aika da a'a, ba haka ba ne malam.
Na'am.
Wannan a wani gefen ne. Sai nake mutum ne bugagge mashayi, aka ce masa manzo Allah ya ce yana son Allah yana son annabi. An gane? To yanzu bugagge ai tun daga farko ma kaga ba wani abin kirki da za a yi. Dan ma yi abin kirkin ba da niyya ba. Na ce ko ba haka ba? Saboda amma idan yayi tsuru to zaka ga lamari. Ba ka ga wasa ba.
Na'am.
Sai yi da gaske. To.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu lituqbalana bil hubbi tilka al fawaid.
Salatu Allah su salamu tabbata gare shi.
Lituqdala nal fawaid, don a biya mana dukkan abin da ya tsere mana bil hubbi, da albarka soyayya. Tunda ba mu iya yin ayyuka ba, ayyuka sun tsere mana, to soyayyar ta riskar da matsayin ma'aikatan. To.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب حبهم لي ثابت.
Salatullahi summa salamu tabbata gare tare da alaye da sahabbai, hubbuhum sansu sabitun li tabbatacce ne gare ni, alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبقنا.